Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu wanda ya gane ta a cikinsu sai da suka ƙaraso karab suka haɗa ido. A rikice Ummu ta furta, "Takwara?" Safiya ta saki murmushi, "Na'am takwara." Sai hawaye gaba ɗaya suka rungume juna suna mai da numfashi. Dakta na gefe yana murmushi, a haka Sauban ya same su fuskarsa cike da nishaɗi. Suka rankaya zuwa cikin ɗakin, da sallama suka shiga tare da tura ƙofa. Yana zaune jingine da fulo yana amsa waya a hankali a hankali. Kowa ya gama shiga. Ta tsaya bakin ƙofa tana ƙare mishi kallo, irin matsananciyar ramar da ya yi, ga ƙasumbar nan ta cukwikwiye ba kyan gani. Ya yi baƙi da shi. Sadiq bai san tana kallonsa ba. Ta kuma hana su faɗa masa, ƙwalla ta ciko idonta, mamaki take yi wai Sadiq ne ya koma haka. A hankali Sadiq ya ɗago kai bayan ya ajiye wayar yana yi wa su Sauban murmushi. Karab idonsa ya sauka kan Safiya da ke sharar hawaye. Ƙirjinsa ya buga, kansa ya sara, ya murza ido kamar zai yi magana. Zuciyarsa na ayyana masa ba ita ba ce, kawai shuɗaɗɗun mafarkai ne da ya saba yi. Ya yi shahadar ƙuda ya furta, "Sofina." "Na'am." Ta amsa da kuka ɗif numfashin Sadiq ya ɗauke, suka yi kanshi a rikice amma ina. Ko motsi ya sanƙame. Da sauri Sauban ya kira wayar likita, Safiya ko kuka take yi wiwi. Umma Abdul ke aikin lallashi, likita na shigowa ya ce su yi waje. Jiki a sanyaye suka wuce. Wajen minti 30 ya fito yana duban su, fuskarsa babu walwala, ya buɗe baki. "Sauban, sai dai ku yi haƙuri domin dai Sadiq." Kafin ya ƙarasa Safiya ta fashe da gigitaccen kuka. "Please doctor, kar ka ce min na rasa shi, don Allah please." Cikin mamaki yake dubanta, ya fahimci akwai ɓacewar nutsuwa tare da ita. Murmushi ya tare da dubanta, "A'a madam, baki rasa shi ba amma yana buƙatar nutsuwa. Allura ne masa mai ƙarfi wadda za ta iya ɗaukar lokaci mai tsayi bai farka ba. Saboda haka ina neman alfarmarku. Wace ce Safiya ko Sofina da na ji yana ta ambata?" Sauban ya yi saurin nuna ta, ya yi murmushi yana tambayar hala matarsa ce. Suka tabbatar masa da hakan. Ya ce, "Masha Allah. Abin da nake so ku tabbatar tana wajen zai farka. Ma'ana kada ta yi nesa da shi." "Ba matsala dakta." Cewar Sauban ya wuce ya ba su waje suka ɗunguma zuwa ɗakin. Bacci yake sosai. Dakta da Sauban suka fice suka bar su suna hira. "Gaskiya Sofi baki kyauta mana ba." "Ki yi haƙuri Ummu, ni kaina na san na yi kuskure wallahi." "To ki kiyaye gaba, don Allah. Kin ba mu kunya. Mummy ta yi nasara a kanmu." "Haba dai takwara, ƙaddara ce kawai wadda ta riga fata." Shigowar Sana tana kumbure-kumbure, ko kallon Safiya ba ta yi ba. Umma Abdul ta yi tafi. "Wow, Maman Sadiq, surukar Sadiq. Wannan fushi haka? Ga ki kuma ƙanwar Sadiq." Tima da ke bayanta ta ce, "Ina, kin murkuɗe mana wuyan mai sa mu kukan ummanmu." Ai Sana kaɗan ta yi, ni bugu zan yi. Safiya ta marairaice tana riƙe hannuwansu su duka biyun. "Don Allah kar ku min fushi. Don Allah." Sai ta ba su tausayi suka nemi waje suka zauna su ne mata bitar rashin kyautatawa. Ita dai bata tanka ba sai murmushi. Bayan komai ya lafa suka hau tattaunawar yaushe gamo, ta ci dariyar yadda Sana ta dinga yi ma Sauban bore. Ta kanne ido, "Ashe kuna so na." Suka haɗa baki, waye zai ce baya son matar Sadiq? Ummu ce ta miƙe ta ce, "Kun ga, mu bar ta, ku tashi mu je mu gyara mata gidanta." "Kai Ummu, ni fa gidanmu zan wuce ba wai gidan aurena ba. Kar ma ku wahala. Wasa kike bestinmu." "Kun ga, mu bar ta, ku tashi mu je mu gyara mata gidanta." "Kai Ummu, ni fa gidanmu zan wuce ba wai gidan aurena ba. Kar ma ku wahala. Wasa kike bestinmu. Na sani sarai banda ciwon Sadiq tuni Abbu ya sada ki da gidanki. Kuma zuwanki asibiti shi yake tabbatar min haka. Abbu nagartaccen uba ne, wallahi ba zai bar ki a gida ba. Tunda ya san babu saki ko kara a fitarki, kawai ra'ayinki ne kuma an tauna tsakuwa ne." Idonta ya yi ƙwal, "Kun sani fa sarai yanzu gori za a ke min. Don Allah ku bani shawarar abin yi. Tun a gida Abbu ya ce sai na koma yau.
Wai ni ba ni da gata ne? Babu wani rashin gata Safiya, balle wai rashin martaba. Ki gode wa Allah, yanzu waye a gadon asibiti Safiya? Sadiq ne fa, kuma a silarki ya kwanta. Ko wannan ya isa ki san matsayinki. Duk wanda zai baki wani gata a yanzu bayan mahaifanki, to Sadiq ne na biyu. Kada ki bi ruɗin mutane ki ɓata rawarki da tsalle. Cewar Tima kenan Ummu ta tare ta. Tabbas Fatima, kuma ita rayuwa haƙuri ake da ita, sannan sai a ci ribarta. Kullum furucinku in yi haƙuri sis, kullum haka. Duk wanda aka ba wa haƙuri fa dama an san an cuce shi. In ji wa? Suka haɗa baki wajen faɗa. Kun tafi, kun bar ni da ita. Sana da Tima, ku gyara komai har ɗakin Sadiq. Ku sa Mudi direba ya kawo mata kayan gyaran fuska na maza. An gama babbar yaya. Suka yi waje suna dariya, ta dawo da hankalinta kansa. Ba na aron hankalinki Safiya, wa ya ce miki haƙuri cuta ne? Ta yi shiru babu amsa, ta ci gaba. Kada shaiɗan ya yi nasara a kanki da mugayen huɗubobinsa. Safiya, haƙuri ibada ne. Allah ya halicci ɗan adam akan halaye daban-daban. Don haka ake samun masu sauƙi da tsanani cikin mu'amalar mu ta yau da gobe. Yana daga cikin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam an nusar da mu neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Don haka duk wanda za ka yi mu'amala da shi to yana iya yi maka daidai kuma yana iya maka kuskure. Mu sani duk wata tawaya, jinya ko laluri da ta same ka, maganinta shine a yi haƙuri a mayar da abin ga Allah. Yana da wuya a ce kullum sai an yi maka yadda kake so, ko sai ka ji abin da zai yi maka daɗi, ko sai idonka ya ga abin da zai faranta maka rai. Don haka rayuwa sai ka haɗa da haƙuri a kan komi. Haƙiƙa ba wanda kuskure ko matsala ba za ta riske shi ba cikin harkokin rayuwarsa a tsakaninsa da iyalansa ko makusantansa ko al'ummar da yake raye a cikinta. Maganin kowace irin damuwa shine haƙuri, addu'a da mayar da al'amarin ga Allah. Gamuwa da ƙunci, wahala, tsanani da damuwa duk mai yiwuwa ne ga kowa gwargwadon yadda aka ƙaddara masa. Kuma ba wanda zai iya kaucewa abin da aka ƙaddara masa na sauƙi ko tsanani a rayuwarsa. Don haka a nan ma haƙuri da duk halin da ake ciki shine mafita ga kowa. Mu sani, hatta juriyar ibada, bin umarnin Allah, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga iyaye, nisantar miyagun ayyuka, kyautata wa iyalai da dangi na kusa da na nesa, duk sai an daure, an yi juriya da haƙuri mai yawa. Safiya, kin sani, ƙara tunasar da ke nake, in ma baki sani ba ki sani ba wanda zai zama mai haƙuri face an ba shi lada mai yawa game da haƙurinsa, kuma an ɗaukaka darajarsa, mutuncinsa ya ƙaru, ya hutar da zuciyarsa. Zama da shi zai yi sauƙi da daɗi, ɗabi'unsa za su zamo abin sha'awa, kuma zai zamo abin misali na gari, kuma abin koyi wurin al'umma. Safiya, lallai haƙuri abu ne mai ɗaci a lokacin da ake yin shi, amma abu ne mai zaƙi a ƙarshen al'amari. Allah Maɗaukaki ya ce, kuma idan kuka yi haƙuri, lallai shi ne mafi alheri ga masu haƙuri. Kuma ka yi haƙuri, kuma haƙurinka ba zai zama ba face domin Allah. Kuma kada ka yi baƙin ciki saboda su, kuma kada ka kasance a cikin ƙuncin rai daga abin da suke yi na makirci. Kuma Allah Maɗaukaki ya ƙara da cewa, kuma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, lallai za mu zaunar da su daga cikin aljanna a gidajen bene. Ƙoramu suna gudana daga ƙarƙashinsu, suna madawwama a cikinsu. To madalla da sakamakon masu aikin ƙwarai waɗanda suka yi haƙuri kuma suka dogara ga Ubangijinsu kawai. Me ya kai girman dacewar mai haƙuri bisa ɗa'a ga Allah, kuma ya kauce wa haramce-haramce, ya nemi lada a wurin Allah kan musibobin da aka ƙaddaro masa, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa ba wani abu ne haƙuri ba face wanda aka yi a tashin farko, ma'ana a farkon aukuwar musiba. Ibn Umar Allah ya yarda da shi ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kasance a duniya kamar baƙo ko mai tsallaka hanya. Shi kuma Ibn Umar ya ƙara da cewa idan ka wayi gari to kada ka jirayi yammaci, idan kuma ka yi yammaci to kada ka jirayi asubanci. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiyarka, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Duk wanda ya san Ubangijinsa kuma ya san abin da ya tanada ga masoyansa da abin da ya yi tattali ga maƙiyansa, ya kuma san matsayinsa game da rayuwar duniya, to sai ya ji daɗin yin haƙuri wajen neman yardar Allah. Ya riƙa ganin duk aikin da yake na ɗa'a bai isa ba, ya rinƙa tsoron kada Allah ya leƙa irin rayukan da yake yi, Kuma ba makawa ya guji abubuwan da aka haramta. Don haka ki sani, haƙuri baya zama cuta, Safiya. Ta saki ajiyar zuciya, na gode anti. Wallahi ban san da bakin da zan gode miki ba. Gode wa Allah da ya haɗa mu Safiya, haka ne. Daidai lokacin Mudi driver ya yi sallama da kayan da Ummu ta buƙata, suka amsa tare da bashi damar shigowa. Bayan sun gaisa ya ajiye kayan tare da musu ya mai jiki zai tafi. Ummu ta dakatar da shi. Malam Mudi, mu je ka kai ni gidan naku. Ya amsa tare da ficewa yana jiranta. Safiya ta zuba masa ido, kar ki damu, ki kula da shi. Ga su nan, ki gyara masa fuska kafin ya farka, hakan zai tabbatar masa matar Sadiq bata sauya daga kyawawan ɗabi'unta ba. Na bar ki lafiya. Zan je gun ƙannena kar su yi mana ɓarna, kin sani sarai Sana da Tima akwai tsiya, kar su zane matar Sadiq ta biyu. Ta turo baki, ashe ma matar Sadiq. Bata jira cewar ta ba ta wuce ta nemi mata gwalo, ta saki murmushi tana addu'ar godiya ga Ubangiji da ya haɗa ta da mutanen da ke tattalin farin cikinta sun maishe ta damuwarta tasu. Cucu da Umma Abdul da Sana da Tima. Wasu mutane ne da ke da mahimmanci a ɓangaren rayuwarta, more especially Sana da suke tare tuntuni. Wayar Cucu ta kira, ta jiya ta je gida suka yi sallama, ta miƙe ta soma duban Sadiq. Duk ya rame kamar ba man ɗinta ba. Nan da nan ta duƙufa ta yi masa gyaran fuska da farce, ta gama ta tsaya tana duban sa, fuskar ta yi fayau da ita, sai ya bata tausayi. Ta miƙe tana cije leɓe saboda ƙugunta da ya riƙe, ta dafa bango ta huta tare da gyara wajen. Lokacin da Mudi driver ya sauke Ummu ta iske sun ci ƙarfin aikin sosai, don haka kai tsaye ɗakin girki ta wuce don tanadar musu abin da za su ci. Suna nan suna goge-gogensu suna taɓa hirar duniya daidai lokacin Lubna ta yi fakin ɗin motarta. Ta fito a hanyar shiga ta yi kicibis da Baba ta dube ta. Baba, ki haɗo min indomi yanzu ina buƙata. An gama Hajiya. Ta furta ta gaba abinta. Shiru bata ji motsin Baba ba, don haka ta nufo kicin ɗinta. Ta duba ba ta nan, ta yi ƙwafa ta nufi sashin Safiya. Don ta san ba makawa tana can. Tun daga bakin ƙofa take ƙwala mata kira, Baba, Baba, Baba. Sana ta kalli Tima suka yi murmushi suka nufo falon. Turus ta tsaya ganin sa a falon. Daidai lokacin Baba ta fito tana rawar jiki, ga na Hajiya. Dan iskanci kina jin ina kiran kika ƙyale ni? Ki yi haƙuri, aiki na taya Ummu Abdul. Wace ce hakan? Wace shegiyar ce? Wannan tsohuwar guzumar uwar taki ce? Muryar Sana ta karaɗe kunnuwanta ta ci gaba. Banda ke baki da tarbiyya, wannan tsohuwar kike wa tsawa? Inda mutunci ai ta kusa haifar uwarki ma ba ke ba. He he! To ba baiwa ta bace? Ai talaka bawan mai kuɗi ne, ke ma taki uwar. Tau tau mari uku a jere Sana ta jera mata. Ta tankaɗa ta ta kifa bakinta ya fashe. Ki taɓa min kowa banda iyaye. A talaucin namu kuma aka manne aka ce sai 'ya'yan talakawan. Kuma muka zo muka fi 'ya'yan gata 'yanci da iko a fadar da suke iƙirarin sun isa da ita. Wallahi banda darajar auratayya hanya aka ce ki haɗa da mu sai kin ji jiki. Ɓararren ƙwan da ya bar kwansonsa tun kan a ƙyanƙyashe shi har wani irin kirki zai ba da? Koren juji mai cike da dauɗa. Mun gode Allah duk talaucin mu ba ma bariki. Cikin takaici Lubna take kallon ta tana mamakin yau ita figigiyar yarinyar nan ta mara. Ai barikin iyawa ce Sana, dakata. Ta tsare ta a tsaurare. Barikin har a bar tunƙaho ce Lubna? Kaico da rayuwar banza, kaico da abin da ba zai amfane ka duniya da lahira ba. Ke kuwa kin ji kunya. Duk kunyar da na ji ban bar gidan miji da sunan yaji ba na tafi bariki. Wata fa. Ai sai Sana ta kanta ta hauta da jibga, ganin lamarin zai yi tsamari ya sa Baba ta ranta a nakare ta kira Ummu Abdul da Hajja. Da ƙyar suka ɓamɓare Sana a jikinta suna tambayar ba'asi. Kaf Tima ta faɗa abin da ya haɗa, Hajja ta numfasa tare da cewa, ai dama Baba Safiya take wa taimako, don haka kar ki sake sata ko shara. Kowacce ta kama abin da take yi. Nan da nan suka watse, Ummu Abdul sai faɗa take musu, su ko dariyarsu kawai suke. Suna kammalawa suka wuce asibiti, har da Jidda da Hajja da kuma Baba. A guje Lubna ta shige ɗakinta ta ɗauki waya tana kuka ta kira Momi. Babu sallama ta hau sababi, Momi kin ga Sana da Tima sun zo har gida sun dake ni?
Garin ya Lubna, me ya haɗa ku? Babu abin da na musu, kawai sun tsane ni ne. Anya Lubna, na san Tima sarai fa. Wani abin ya zo wa Lubna iya wuya, ta cije. Momi, zan miki ƙarya ne? A'a, amma ki yi haƙuri. Ba na so mu sake ɓallo ruwa. Yanzu ma kin ga daɗin ku fushi yake da ni. Wallahi, amma zan ɗauki mataki, ke ma ki dinga yin haƙuri. Kin ga wannan ma ina kyautata zaton ke kika jawo. Lallai ma, amma Momi kin raina min wayo. Har ma a mare ni sau uku ki ce in yi haƙuri? Bala'i. Saboda akwai ɗiyarki ko? Aikin banza. Ɗif ta kashe wayar, Momi ta yi sauraro tana kallon wayar mamaki fallonta. Sai ta zube kan kujera tana mamaki, wai yau ita Lubna ta zaga? Lubna na datse wayar ta kira Nancy. Hello ƙawata, kina ji? So nake mu haɗa wani plan don kunna wa Sauban tarko a gidan shi, shi da wannan 'yar iskar matar tasa. Wai ni ta mara. Ki yi haƙuri Lubi, ni wallahi ba zan yi ba, na tubar wa Allah. Na haƙura da talaucinmu, ba zan sake biye muku ba. A dalili na gashi mahaifina ya rasa ransa ɗazu. Bata ƙarasa ji ba ta katse wayar tana mitar komai aka haɗa da talaka sai ya ci tira. Kiran Zuli ta still wayar a kashe, da ta ƙara kira aka ba ta tabbacin ba mai wayar bace. Cikin masifa take tambayar ina Zulin. Amsar da aka bata ta girgiza ta, domin dai Zuli ta rasu sakamakon haɗarin mota. Tuni ta zauna cakwaf, mutuwar ta gigita ta sosai. Sai isha'i su Sana suka fito, lokacin har Daɗi da Abbu da Abban Sana da Mama sun zo, har ma Momi, amma abin mamaki babu Momin Lubna da Lubna har lokacin bai farka ba. Suna shirin tafiya Cucu ta yi sallama hannunta cike da kayan dubiya, ta sunkuya har ƙasa ta gaishe su. Suka amsa cike da jin daɗi, nan suka zauna aka ɗan taɓa hira, kowannensu ya yi shirin komawa gida. Don masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.